وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai godiya da ya kaddara haɗuwar mu da wannan fusaku masu tarin albarka a wannan shiri Domin Iyali. Domin Iyali shiri ne da muka saba kawo muku shi domin tattaunawa akan abubuwan da suka da alaƙa da iyali da dukkan wani abin da yake da alaƙa da shi. A yau za mu ci gaba da shirin da muka gabatar muku a lokacin da ya wuce, wanda muka yi masa take da sabunta rayuwar ma'aurata, wanda baƙonmu na wannan shiri shine fitaccen malamin nan a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, wanda shine sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, kuma shahararren malami ne, yana da gwagwarmaya cikin Najeriya da wajenta gurin yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Malam, muna yi maka barka da zuwa wannan fili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, a darasin da aka gabatar na baya mun tattauna abubuwa da suke da alaƙa da ita wannan rayuwar ma'aurata da kuma irin abubuwan da suke cikinta da irin yadda Allah subhanahu ta'ala ya biya kyautata ta da dukkan wasu abubuwa da za su iya taimakawa wannan rayuwar ta ɗore, ta haifar da ɗa mai ido, wanda kusan a nan ne muka tsaya sai kuma lokaci ya mana halinsa. Don haka zan so malam yanzu a gaba da za mu ci gaba ya mana bayani akan ita wannan ɗabi'a ta zamantakewa tsakanin miji da mata. Yaya take? Tunda an zo an yi wannan auren, to yaya rayuwar take? Shin rayuwar nan ta sha bamban ne da irin rayuwar da suke yi a baya? Yaya ɗabi'ar take bayan sun zo sun fara zama ɗin nan? Yaya ɗabi'ar take ita, ya Allah Ubangiji ya riga ya hukunta sunnarsa game da rayuwa, musamman ta ma'aurata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ambata a baya cewa aure ana gina shi kan ƙauna da soyayya.
Na'am.
Maganan addini dama wannan lazim, ba a yin aure babu addini. Kyawawan halaye na matar kamin a auro ta, wannan dama duka wasu abubuwa ne da ake da buƙatar su. To ita soyayya muka ce ita ce ginshiƙi da ake ginawa.
Gaskiya ne.
To yanzu ga shi an samar da irin wannan soyayya kuma an zo an yi aure kuma amarya ta tare. To yanzu kuma za a ɗauki wata doguwar tafiya da ba a san ƙarshen ta ba.
Gaskiya ne.
To kamar yadda ka ambata, babu shakka dole ne a samu wani sabon tsari yanzu da inda aka fito. Yawanci ango yayin da ya amarya, duk wanda ya zo bayan ya masa addu'a da fatan alkhairi, sai ka ji ana cewa to fa sai haƙuri, sai haƙuri.
Na'am.
To shi ango da ake ce masa sai haƙuri nan, shi mamaki yake, mai bashi haƙurin mamakinsa yake.
To fa.
Yarinya ce yana so, kyakkyawa, mai mutunci, ya nema watakila tare da wasu. An yi gwagwarmaya, ya samu nasara, ya kai su ƙasa, ya auro yarinyar da yake so, ta tare. Ya zo ya samu an gyara masa ɗaki, ga gado watakila ba irin wanda ya saba kwanciya a kansa ba. Watakila an sa wa ɗakin kafet, in ma yana da gadon, wanda mafi yawa goro gadon ba ma na kirki ake da shi ban akwai.
Kuma yana da gadon kenan.
Katifar ma sai ka samu bata da riga.
Wata gaskiya.
To ya zo ya samu ga sabon ɗaki an sa sabuwar leda tsakar ɗaki tana walƙiya, ga sabon labule an saka, Ga irin 'yan ajiye-ajiye da jere-jere na mata, ɗakin yana ƙyalƙyali yana walƙiya, an fesa turare wa ɗakin. Amarya ta sha ado, ta sha kwalliya, ta kashe ɗauri, ta sha turare tana ƙanshi.
Haka ne.
Kai kuma sai ka ce masa yi haƙuri. To shi a lokacin mamaki yake.
To kaga gaskiya ne.
To haƙuri da me? Shi abin da yake ga ya kamata ka masa congratulation, ka taya shi murna.
Eh. Taya shi murna ya kamata ayi.
To ba zai gane amfanin wannan haƙuri da ake ta cewa haƙuri haƙuri ba sai ya shiga cikin wannan doguwar tafiya ta rayuwa.
Na'am.
In an ci gaba da tafiya, akwai lokacin da wannan kyakkyawar amarya da yake gani watakila 'yar ƙwalisa da tsafta kwas-kwas, watakila za a kai lokacin da ta samu ciki, ciki ya girma, shape ɗinta da kamanninta da ke bashi sha'awa su canja a daidai wannan lokaci.
Sai canza.
Watakila ta fara tofe-tofen yawu, haƙurinta da ya sani sanadiyyar ciki ɗabi'a ta ta canza, kaga ta koma mai fushi, ta koma mai shiga damuwa. To matsaloli su rinƙa biyowa baya. Wannan sabuwar kujerar da aka kawo ta fara hujewa, ɗakin nan da yake walƙiya walƙiyarsa ta ragu, da kullum sai an sa turare, yanzu kuma sai dai abin da ya sauƙaƙa.
Sai abin da ya sauƙaƙa.
To a lokacin ne wannan haƙuri da ake cewa sai haƙuri sai haƙuri, to a lokacin ne zai gane amfaninsa da muhimmancinsa. Saboda haka wannan yau da gobe da jibi da gata a ɗabi'a ta rayuwa gaba ɗaya, inda an samu wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha, kamar da ɗaya daga cikin magabata yake faɗin dare da rana yake cewa yubliyani kulla jadidin, duk yadda abu ka gan shi sabo, dare da rana wato yakan tsofartar da shi.
Gaskiya ne. Za su tso. Gaskiya ne.
In tufafi ne sabo yana sheƙi yana walƙiya, yau da gobe sai ta sa ya canja.
Gaskiya ne.
Mota sabuwa tana sheƙi tana walƙiya, yau da gobe sai ta canza. Gidan da yake baka sha'awa, yau da gobe sai ka ga ya koɗe, fentin ya fara ɓamɓarewa. To haka ita ma matar da ka auro da zamantakewa ta aure da ƙaunar aure, wato take fuskantar irin waɗannan matsaloli da yau da gobe take haifarwa.
Kenan malam na fahimce ka kenan ita wannan rayuwar aure in aka shige ta matakai matakai ne kenan.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wato tana da matakai matakai, shi yasa ake fata ya zama aure ya zama farkonsa farin ciki, tsakiyarsa ya zama alkhairi, a samu zuriya tayyiba, ƙarshe ya zama shiga aljanna.
Allah.
Amma dole wato ake samun wannan. To wannan shi ya haifar da buƙatan dole a yi tunani, a ɗauki matakai na yaya za a yi wannan canje-canje da rayuwa ta yau da gobe take kawowa ya zama bata yi illa a auren ba, ya zama bata haifar da ƙosawa a cikin auren ba, ya zama bata haifar da matsala a cikin auren ba. Shi wannan ango da amarya dukkansu ne ake buƙata su ɗauki irin matakan da ya kamata su ɗauka. Idan sun ɗauki irin matakan da ya kamata su ɗauka, to sai ka ga an samu nasarar da ya kamata a samu.
Na'am.
Abu na farko, idan ana buƙata auren ya ɗore a wannan sabuwar rayuwa da aka shiga, to shi ango abin da ake buƙata ya ɗauki amaryar a matsayin abokiya.
Na'am.
Wato abokiyarsa ake so ya ɗauke ta. Wannan ne dalilin da ya sa idan kana karanta Alƙur'ani mai girma za ka ga idan Ubangiji ya zo zai jingina mace zuwa ga miji, yakan jingina ta ne a matsayin abokiya. Kamar yadda Ƙur'ani ya ce yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, sai ya ce wa sahibatihi wa banihi, bai ce wa zaujatihi ba, sai ya ce wa sahibatihi.
Wa abi sahibati.
Wace ce sahibatihi? Sahibatihi ita ce matarsa, amma sai Allah ya ce da abokiyarsa. Saboda in ana buƙatar rayuwar auren ta tafi daidai, yau da goben nan bata haifar wa auren da matsala ba, to dole sai ya riƙe ita matar a matsayin abokiya. Kamar yadda Qur'ani ya ce yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi, sai ya ce wa sahibatihi wa akihi.
Wa sahibati.
Kenan ana buƙatar ya riƙe ta a matsayin sahiba, ya riƙe ta a matsayin abokiya. To amma shi ita matar, ita ba ana so ta riƙe mijin a matsayin aboki ba ne. In ta riƙe shi a matsayin aboki, ita kuma matsala za a samu. Ita kuma ana buƙata ne ta riƙe shi a matsayin shugaba.
Allah.
Wannan ne dalilin da ya sa da Allah ya zo zai jingina miji zuwa ga mata, sai bai jingina shi a matsayin aboki ba.
Gaskiya ne.
Shi kuma da Allah ya tashi zuwa jingina shi, sai jingina shi ko a matsayin mai gida, a matsayin oga, a matsayin shugaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar yadda Qur'ani yake ba mu kissa Annabi Yusuf, ya ce wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min duburin, sai aka ce wa alfa ya sayyidaha ladal bab.
Fa
Wato lokacin da ita wannan mata ta nemi Annabi Yusuf, a lokacin Annabi Yusuf duk sharuɗan da ya kamata ya sa su ba da haɗin, wato su sa ya ba da haɗin kai sun cika. Farko dai bai da mata, mara mata an san ya fi kowa sha'awa. Sannan matan nan kyakkyawa ce, domin mata ce a gidan mai mulki. Yawancin masu mulki da hannu da shuni suke aure kyawawan mata. Yawanci almajirai ake bari da abin da ya sauƙaƙa.
Yasa an ga wata 'yar gurgo gurgo tana dan upside up and down, sai a ce wannan ta malamai ce saboda tsabar cin zali.
Za a ce ta malamai. Eh.
To kaga gidan sarauta take da gidan mulki matar. Saboda haka abin da ake tsammanin kyakkyawa ce. Sannan tana cikin ni'ima saboda gidan da take akwai dukiya da wadata. Mace mummuna ma idan ta sha ni'ima sosai sai ga ta canja, da baka ce wulik sai ta koma ash saboda kawai ni'imar duniya ta ratsa ta. To balle dama kyakkyawa ce kuma sannan ga ta tana cikin ni'ima ta duniya.
Gaskiya ne. Dama kuma ga ni kaga 10 da 20 kenan.
Sannan ko matan nan shugabarsa ce, domin matar mai gidansa ce. In ya ƙi mata biyayya tana iya ƙulla masa shirin da za a kore shi daga gidan. Tsoron wannan ma ya kamata ya sa ya mata biyayya. Sannan an ce wa gallaqatil abwab, duk ƙofar da za a iya bi a shigo a same su an kulle. Saboda haka tsoron a gansu ko tsoron a kama shi ko tsoron a ritsa da shi, babu wannan a ciki.
Babu wannan.
Babu wanda zai tuhuma me yasa ya shiga ɗakin, da mu ɗakin sa ce ya saba shiga. Saboda haka duk wani dalilin da zai sa ya biya mata buƙatar ya kamata ya biya. Amma saboda imani da tauhidi da aƙida, ƙala ma'azallah. To kaga Annabi Yusuf ya yi iya ƙoƙarin sa wajen yi wa matar wa'azi. To amma yawanci mata in suna cikin yanayi na sha'awa, wa'azi bai cika ratsa su ba. Su sai a hankali, su sai ka hada da addu'a. Saboda haka Annabi Yusuf sai ga abin da ya kamata yi, ya yi riko da dalili na zahiri, shine fita da gudu. Sai ga su suna rige-rigen zuwa wajen ƙofa, ƙofar da sai an buɗe ta kamin a fita. Ya iso bakin ƙofa, ta iso inda yake. Ya kama ƙofa, ta kama rigarsa ta baya. Ya ja ƙofa ya buɗe, ta ja rigarsa sai ta yaga masa riga. Allah ya ce wa alfa ya sayi da haladal bab. Sai suka yi kicibis da shugaban matar a ƙofa.
Kaga mijinta kenan.
To wane ne shugaban matar? Shine mijin. Kaga shi miji da za a jingina shi zuwa ga mata, sai aka jingina shi a matsayin shugaba.
Shugaba.
To ita abin da ake so ta ɗauki mijin, ta ɗauke shi shugaba, ta ɗauke shi jagora, ta ɗauke shi shine oga, ta ɗauke shi shine boss, ta ɗauke shi shine mai magana ta ƙarshe a cikin gidan, ta ɗauke shi shine mai tsayuwa kan lamuran cikin gida, shine mai ba da umarni.
Gaskiya ne.
To idan shi ya riƙe ta a matsayin abokiya, ita ta riƙe shi a matsayin mai gida, to za a samu zamantakewa da irin waɗannan matsalolin da ake fuskanta za a samu sauƙinsu. Yaya zai ɗauke ta a matsayin abokiya? Sai ya tsaya ya gane me aboki yake yi wa abokinsa. In ya gane alaƙa tsakanin aboki da aboki, to sai ya ɗauko wannan alaƙa ya shigo da ita tsakaninsa da matarsa har da ƙari. Wai wani ya auri mace ta kyautata masa, abubuwa da suka tafi daidai, ya ji daɗi ƙwarai da gaske. Ta kawo masa abinci, yana cin abinci, abinci ya yi daɗi, ga amarya ta sha kwalliya yana santi. Ya ce amarya kin san wani abu? Ta ce a. Ya ce bayan auren ma daga zubin ƙulla abota. To kaga wato yana da lassi.
Bawan Allah. Eh, gaskiya ne.
Wato an ce wa sahibati kenan.
Wasahi bati haka dai.
Ashe bayan aure idan ana so zaman aure ya kyau, sai an samu ƙulla abota. Aboki da aboki idan sun haɗu, abin da aka sani shine fara'a, abin da aka sani shine murmushi, abin da aka sani shine nuna ƙauna da soyayya. Mai gida idan zai shigo cikin gidansa ana buƙata ya sallama, ya shigo da fara'a, ya shigo da murmushi. Akwai wanda in zai shigo gidan wai shi an masa kuɗi ba irin ta shedan, wai mata ba a sake musu fuska, in ka sake musu fuska za su rena ka. Saboda haka tun daga bakin zaure zai yi wani gyaran murya ya gurnani, sai dai kaga ana gudu a cikin gidan, kowa na neman inda zai fake, kowa na neman inda zai tsuguna, ana gaya nan gaya nan, ana cewa yara ku janye ku kama gaban ku. Kaga wannan bai zama mai gida ba, bai zama aboki ba, bai zama masoyi ba.
Bai zama mai gida ba gaskiya. Gaskiya.
Abin da ake tsakanin aboki da aboki shine nishaɗi da ɗebe kewa. Shi yasa malamai suka ce makaruhi ne bayan sallar isha ba inda zaka je ka zauna ka tafi banza da wofi a ƙofar gida. Abin da ake buƙata ka dawo cikin gida, ka zauna da iyalinka, ka yi taɗi da ita, ku tattauna. Wannan ɗabi'a ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Yakan zauna da iyalansa a yi taɗi, a yi fira, a yi abubuwa na nishaɗi a cikin gida. Ka kalli daga cikin dogayen hadisai da zaka samu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Ummu Zar a ciki.
Gaskiya.
Amma tun daga farkon hadisin har ƙarshen hadisin, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fira yake da matarsa. Annabi ne yake baiwa amaryarsa Aisha radiyallahu anha labari, yake cewa ijtama'a ihda ashara niswatin fi madinatin fata'ahadna wa ta'aqadna ala alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Qalat ulahunna zawji lahamu jamalin gathu ala ra'si jabalin la sahala fayurtaqa wala samina fayuntaqal. Qalat athaniya zawji la abuthu khabarahu inni akhafu an la adharahu in azkurhu azkur ujrahu wa bujrahu. Qalat الثالثة زوجي الأشنك إن أنطق أدلك وإن أسكت أعلق. قالت الرابعة زوجي كليل تهامة لا هر ولا قر ولا مكافة ولا سآمة. قالت الخامسة زوجي إن دخل فهدا وإن خرج إن دخل فهدا وإن خرج أسد ولا يسأل أما أهدا. قالت السادسة زوجي إن أكل لفا وإن شرب اشتفى وإن دجا التفى ولا يلج الكف ليعلم البس.
Qalat sabi'a zawji gayyaya'un aw ayyaya'un dabaqa kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullal laki. Qalat samina zawji almasu masu arnabin warrihu rihu zarnabin. Qalat tasi'a zawji dawilun najad rafi'ul imad kathirur ramad qaribul baiti min an-nad. Qalat al-ashira zawji abu malik wama abu malik lahu ibilun kathiratul mubaraki qalilatul masarih idza samina sawtal mizhari ayqanna annahunna hawaliku. Qalat al-hadiya ashara zawji abu zar wama abu zar abu zar'in khairun min zalika anasa min huliyin uzunayya wa mala'a min shahamin adudayya wa bahajani fa bahijat ilayya nafsi wajadani fi ahli gunaymatin bi shiqqin faja'alani fi min ahli atidin wa da'isin wa munaqqin fa indahu aqulu fala uqabba wa ashrabu fa ataqamma wa arqudu fa atasabbah. Ummu abi zar'in wama ummu abi zar'in ukumuha radahum wa baituha fasahun. Ibnu abi zar'in wama ibnu abi zar'in madja'uhu kama salli shadibatin wa yashbi'uhu min zira'il jafrati. Bintu abi zar'in wama bintu abi zar'in dawu abiha wa dawu ummiha wa mil'u kisaiha wa gaizu jaratiha. Jariyatu abi zar'in wama jariyatu abi zar'in la tabussu khabarana tabsisa wa la tunqisu miratana tanqisa wa la tamla'u baitana ta'shisha. قالت خرج أبو زرع ذات يوم فوجد امرأة معها ولدين كالفهدين يلعبان بالرمانتين فزوج فطلقني وتزوج بها فتزوجت بعده رجلا سريا ركب شريا وأخذ خطيا وأفاض علي نعما وأعطاني من كل رائحة زوجة فلو جمعت كل ما أعطاني ما بلغ أصغر آنية أبي زرع. قالت عائشة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا لك كأبي زرع لأم زرع، وفي رواية أنا لك كأبي زرع لأم زرع إلا أن أبا زرع طلق وأنا لا أطلق. قال فقلت بل أنت خير لي من أبي زرع لأم زرع يا رسول الله. رواه البخاري ومسلم. Duk wannan dogon hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zauna da amarya yana hira da ita, yana bata taɗin abin da bata ji ba, yana bata taɗin abin da bata gani ba, yana sanar da ita abin da bata sani ba na rayuwa ta zamantakewa ta iyali da ke tsakanin wasu mataye da mazajensu a wani gari ba ma a cikin garin Madina ba. Kenan wannan yana nuna mana cewa alaƙa ce ta aboki da aboki, a samu ɗebe kewa, ya zama yana da lokacin da zai zo ya zauna da ita, a yi taɗi, ya bata labari da wanda ta sani da wanda bata sani ba, ta ji daɗi tana taɗi da miji, yana magana da ita, yana murmushi, yana fara'a, yana mata kallon ƙauna da soyayya. Wato sai ta ji cewa damoyinta sun fita daga cikin zuciyarta, wani kunci da take da shi ya fita. A nan ne za a samu sakewa tsakani. In tana da damuwa yanzu ya buɗe mata ƙofa da za ta iya gaya masa menene ke damunta. Babban abin da yake cutar da mata, maza ba su ma ba su damar da za su iya faɗin damuwarsu, saboda kullum tana cikin barazana, tana cikin tsoro, wato ta taɓa allura a maida allurar garma, wato kullum cikin taraddadi da ɗarɗar take.
Gaskiya ne.
Saboda haka in tana da damuwa ta rasa inda za ta kai damuwar, ta bar damuwar a cikin zuciyarta. Tun damuwar na ɗaya su zama biyu, tun abin na taruwa har ya yawa, ƙarshe sai ka gan ba sa abu wani ciwo ya kama ta. Shi yasa bincike yake nuna yawanci masu kamuwa da hawan jini da abubuwa masu kama da haka za ka samu mata ne.
Gaskiya ne.
Ba komai ya kawo ba kuma sai rashin riƙe ta a matsayin abokiya da ya ke cewa aboki shine wanda kuka shaƙu da shi, in ana neman ka aje inda yake, in shi ake nema a zo inda kake. Shi yasa yan wuta Allah ya kira su da abokan wuta, yan aljanna Allah ya kira su da abokan aljanna. Saboda in kana so ka san inda aljanna take, nemi inda suke, in su kake nema, nemi inda aljanna take. To yadda ake bukatan a samu mata da miji kenan, a samu shakuwa, a samu ƙauna, a samu dunkulewa da curewa da mulmulewa, a rikide a zama abu guda ɗaya. To a lokacin ne wato zaman aure zai zama ya samu ɗorewa. Irin waccan matsala da ake fuskanta da tirja-tirja na rayuwa da ke barazana ga wannan soyayya da ƙauna, to ta wannan hanyar ne za ga an samu damar murƙushe ta.
To alhamdulillah. Malam, kusan wannan ya ja hankali na akan cewar kenan ita wannan rayuwa kamar yadda aka faɗa matakai ne, kamar yadda kuka yi bayani. Akwai mataki na farko da za a zo ana rurumar juna da son juna da ƙauna. Yau da gobe za ta zo ta jawo kuma a ɗan fara samun wani nau'i na ƙosawa da makamantar irin wani abubuwa. Dan yana gama kamar wannan shine dalilin ma yin wannan shiri.
Darasi ƙwarai da gaske.
Sabunta ita, ya ya kamata a sabunta. Tunda rayuwa ce da dole sai an zo ta ci karo da ita wannan samun ƙosawa da ganin cewar ma yanzu ma rayuwa ta gunduri kowa cikin saboda yau da gobe.
Saboda yau da gobe.
To malam, zan so gaskiya a mana bayani akan su wannan kashe-kashen ƙosawa da ake samu ta ɓangaren ma'aurata. Sai dai kuma insha Allah za mu ɗora ne akan wannan bayan ɗan hutun gajeren lokaci da za mu je insha Allah ta'ala. Masu kallon mu, kusan a nan za mu je ɗan gajeren hutu wanda insha Allah ta'ala bayan sa kai tsaye insha Allah za mu dawo za mu ci gaba da tattaunawa da malam, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
هدي الحبيب يقودني
عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصدقة والصلاة؟
الدرب
فقال أبو الدرداء: قلنا بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، وفساد ذات البين الحالقة.
ونعانق العيش ونعانق العيش الهني، نحيا ونرشف من شذا، نحيا ونرشف من شذا. من يبني بيتا يؤويه، من يجري نهرا يرويه، من يزرع أملا يحييه، كيف بمن يبني الإنسان؟
ساعات تمضي وثواني يتخللها صوت أذاني، فتلبي روحك مسرعة لنداء الملك الرحمن، وتريد الخير لمن تهوى، لكن فاحذر من نسيان. إن كنت تعلم إحسانا فأمر وادع وبالإحسان.
يهديه لسبيل القدس ليواكب أهل الإحسان.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Kusan kafin mu tafi hutun gajeren lokaci, malam ya mana bayani game da ita ɗabi'a ta wannan rayuwa ta zamantakewa, wanda a cikinsa malam ya fito mana da cewar wannan rayuwa mataki ce. Matakin farko mutum yakan samu kansa, miji da mata sukan samu kansu cikin son juna da ƙaunar juna da rurumar juna, wanda kuma lokaci bayan lokaci, yau da gobe takan jawo kuma a zo rayuwar ma ta zo ta gundure su gabaki ɗaya, su ƙosa da ita da makamantar irin wannan abubuwa, wanda wani ya ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da yake jawo rushewar da yawa daga cikin gidaje a halin yanzu. To domin a tallafa wa waɗannan gidaje a ceto su daga wannan rushewa da suke yi, shi sa aka yi ƙirƙiri shi wannan tattaunawa tare da malam. Shi sa muka yi masa matashiya da sabunta rayuwar ma'aurata. Zan so malam, kamar yadda muka faɗa a baya, muna tare da baƙonmu na wannan shiri, shine babban malamin nan a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, zan so kai tsaye mu shiga kashe-kashen ita wannan ƙosawa ko kuma gundura da ma'aurata suke samun kansu lokacin da suke cikin rayuwar aure. Za mu iya kasa ta gida nawa misali? Ma'ana yaya kashi, ma'ana tana da wasu nau'uka kala-kala ko kuwa kawai gundura haka nan shikenan haka nan take?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Kamar yadda aka ambata, farkon aure za a samu ƙauna da soyayya, yana masoyina tana maso, yana masoyiyata tana masoyina, wato abin raɗau-raɗau gashi nan gwanin ban sha'awa.
Haka.
To amma ka tafi yau da gobe, jibi da gata, yau da gobe takan sa duk yadda abu yake da sabo ya koma tsoho.
Gaskiya ne.
Wato ciki kuma har da ita wannan rayuwar aure ɗin.
Haka.
Wato za a kai lokacin da za a fara samun wato irin wannan gundura wato ta shigo ciki. Ita wannan gundura wato tana da kashe-kashe kamar zuwa kashe-kashe guda uku.
Haka.
Kuma idan ka kalli waɗannan kashe-kashe guda uku, za ka ga ɗaya shi yake haifar da ɗaya, ɗayan kuma sai ya zama ya haifar da guda ɗaya.
To fa.
Wato na farko dai akwai irin wannan ƙosawa wato wacce take ta gaba ɗaya.
To.
Ita ce irin wannan ƙosawa da yau da gobe take ainihin wato haifarwa. Wannan ba abin mamaki a ciki, ka auro mace ka aje ta a gida, wannan gidan guda ɗaya shine take rayuwa a ciki. Ɗakin ta shine take rayuwa a ciki. So inda tashi da safe dai wannan ɗakin za ta gani. In ta fito tsakar gida wannan za ta gani. Inda randarta take nan take, inda firij ɗinta yake nan yake, nan take rayuwa yau da gobe. Kai kuma kai ɗin ne take gani, kai ne za ka shigo, kai ne za ka fita, kai ne za ka zagaya, kai ne za ka dawo. Haka za a ci gaba da tafiya.
Kai ne abokin zamanta, kai ne abokin kwananta, kai ne abokin wato tashinta. Yau da gobe da jibi, yau a saba ba a gama hucewa ba wata matsalar ta sake tasowa, ba a gama hucewa ba wata matsalar ta sake tasowa.
So ɗabi'a dai dole za ta sa ɗin ka ga
To ɗabi'ar rayuwar ta yau da gobe, to dole za a samu irin wannan ƙosawa. To ita wannan ɗabi'a ta rayuwa ta yau da gobe ita take haifar da ita wannan ƙosawa ta farko. To idan ba an ɗauki matakin ya za a ci gaba da sabunta abun ba, kamar batir, tocila ce mai batir, wato kuma wacce ake caja ta da wutar lantarki. To kaga idan an cire ta daga caji zai zama batir ɗin yana yin sanyi. To yana yin sanyi, to idan ba an ci gaba da caja ta ba, to sai ya zama na wata matsala ta gaba ta biyo.
gaskiya ne.
To matsalar da za ta biyo ta gaba wato shine sai ya zama na wannan ƙosawar ta shigo musu hatta a ɗifiyan. Sai kaga irin tausayin da da yake nuna mata yanzu babu, irin ƙaunar da yake nuna mata da sai kaga yanzu babu, irin sanda take masa da sai kaga babu, irin ƙaunar da take masa da in ya tafi kasuwa kamin ya dawo ta buga masa waya sau uku sau huɗu, yaushe za ka dawo?
Ita ma kuma haka.
Tun da ka fita gidan nan na ga ya duhu ban jin daɗin sa. Sai a kai matsayin da in sati guda zai ma bai ma cikin ajandar.
To
Saboda wani ƙosawa ta yau da kullum. Kaga yanzu ƙosawar ta shigo hatta cikin soyayyarsu, ƙosawar ta shigo hatta cikin ƙaunarsu, wato ta shigo hatta cikin yanayin tausayi wa juna da suke da shi, da ainihin shakuwa da juna da matsowa kusa da juna, sai ya zama wannan ya dishe.
irin wannan ne malam kenan, kaga sai tana mun da zaka gani yawanci farkon aure daga yaji kanta yana ciwo hankalinsa ya tashi, ko ciki ko dai wani gaba na jikinta nan da nan ko me yake ya bari an bari da kasuwa an taho an ɗauke ta an ta ana ta, amma daga aka shiga irin wannan matakin sai ga tana ta fama da shi kwana da kwanaki, tana masa bayani fa ga ciwo yana damunta, amma shi san ba ma san
An daina kenan. Abin da ma zai faɗa mata wannan raganci da dama mata kun cika raki kaza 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 kaza.
kawai shi ke da
Saboda haka, saboda yanzu ba ta cikin ajandarsa.
subhanallah.
To wannan yau da goben, wannan gobe, waccan kosawa ta gaba ɗayan nan, to ita ce ta ci gaba ta ci gaba har ta kai su zuwa ga wannan nau'in kosawa na biyu. To idan ba a ɗauki mataki a kai ba har yanzu aka bar abin ya ci gaba, to daga nan sai ka ga cewa wato abin ya wuce nan, sai ya kai zuwa ga kosawa ta uku, wato hatta wajen mu'amalarsu ta aure sai ga an samu wannan kosawar. Sai ka ga cewa ba ta cikin ajandarsa, idan ta yi kwalliya ma kwalliya ba ta burge shi, idan shi ya yi bai burge ta. Idan da za ka ga cewa da wuya su kwanta gado ɗaya su tashi tare ba a biya buƙata ta aure ba, sai ga yanzu an koma sati ɗaya, sati biyu, sati uku, wani sai ka ji wata ɗaya sama da haka. Wani lokaci akwai baiwar Allah ta kira ni a waya take ce ma Allah gafarta malam, tsakanina da mijina ban san me yake faruwa ba, sanda muka yi aure, aure soyayya raɗau raɗau, yanzu maganar da ake sai wata 6 bai kwanciyar aure da ni ba. Na ce wata 6, ta ce yana ma wuce wata 6 wani lokaci. Wani lokaci sai ta lissafi a shekara guda ɗaya bai wuce ya kwanta da ita sau ɗaya ko sau biyu. Kaga kenan an samu matsala babba.
Matsala.
Yanzu matsalar har ta tsallaka irin waccan kosawa ta gaba ɗaya, ta ma tsallaka wato soyayyar su ta zuciya, yanzu har ta shiga soyayyar ta zahiri, ita ma yanzu kosawar ta sake fadawa a ciki. To wayannan nau'ukan kosawa guda uku idan aka bar su har suka kai ga wannan mataki suka ci gaba, to in ba sa'a ba sai su zama sanadiyar ajalin auren. Ƙarshe wannan aure sai ga an kai matsayin da da shi da babu kowa na ganin zai iya rayuwa ko da ɗan uwansa abokin zamansa ko ba da abokin zamansa ba, wanda da a farkon auren kuma ba haka suke kallon lamarin ba.
Gaskiya ne.
To wannan yana daga cikin abin da yake da hatsari ƙwarai da gaske. Shi yasa ake da buƙatar ɗaukan matakan da za a rinka sabunta rayuwar, saboda ya zama na wato tun daga ƙosawar ta farko ba a bata ta yi ta'asiri ba, ballantana har a tsallaka zuwa ga ta biyu, ballantana har a tsallaka zuwa ga ta uku. Allah maɗaukin sarki ya ƙara tsarewa kuma ya ƙara kiyayewa.
To Allah kare mu malam. Malam zan so tunda mun ji kashe-kashen waɗannan wannan, menene dalilan da yake jawo wannan ƙosawa ne? Tunda dai duk da dai a ɗazu malam a bayananka ka ja hankali da cewar ɗabi'a ce dama ta rayuwa. Ko menene ga ɗan adam a karan kansa ma, ko me yau yake a mu'amala da shi yau da gobe, to dole za a kai matakin da ƙarshe ma zai ji ma kamar abin ya ma fice masa daga. To amma ita rayuwar aure tun daga manufofin da ya sa aka yi ta, kuma rayuwa ce da aka gina ta tun farko akan cewar dama sai dai mutu ka raba. To kaga duk da wancan abubuwan dole za ka ga akwai wasu abubuwan kuma da suke zuwa suke ƙara haɓaka ita wannan ƙosa take ƙara samun gindin zama a rayuwar ma'aurata. Ban sani ba malam menene zai mana bayani, fito mana da wasu dalilai.
Wato akwai dalilai masu yawan gaske da suke taimakawa zuwa ga wato irin wannan ƙosawa, kaga ta zo da gaugawa, ko in ta zo ɗin kaga ta yi tasiri ƙwarai da gaske, In ba a yi sa'a ba ma har ta kai ga zama ajalin auren idan ba an ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga ciki dai a farko akwai maganan ƙarancin soyayya kamin auren ko bayan an riga an yi auren.
Ma'ana ita dai waccan na farko shimfiɗar da muka yi, eh,
Wato waccan soyayya da muka ambata, duk lokacin da mace dama ba son ta kake ba sai kuma aka aurar maka da ita, to ai ba mamaki in ka kosa da ita da wuri, saboda babu me, babu soyayya, babu ƙauna.
gaskiya ne. Haka ita ma.
Haka mace idan aka aura mata mijin da ba shi take so ba, yanzu nan za ta kosa da shi saboda ba shi take so ba, ba ta ganin farinsa.
Gaskiya ne.
In kwalliya yayi ba ta bashi sha'awa, maganarsa ba ta jin daɗin maganar shi, muryarsa ba ta jin daɗi. In yana kwance kusa da ita gabanta na faɗuwa, ba abin da ba ta so ta gani kamar shi, kuma an ce shine abokin zamanta. Kaga maganar kosawa ta riga ta tabbata kenan.
Dole wannan dole ne wannan gaskiya.
An samu wata baiwar Allah lokacin da wato mijinta Allah ya masa rasuwa, sai ta tara 'ya'yanta. 'Ya'yan wasu daga cikinsu har sun yi aure sun haihu. Ta ce kun san me yasa na tara ku? Suka ce a'a. Ta ce na tara ku ne domin na muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Kai wane Allah ya baka 'ya mace, kai ma wane Allah ya baka 'ya mace, kai wane ka yi aure ba ku samu haihuwa ba, kai wane eh kai ma akwai tsammanin za ka yi aure. To na haɗa ku da girman Allah, idan za ku aurar da 'ya'yanku ku aurar da su zuwa ga mazajen da 'ya'yan naku suke so. Kar ku yadda 'yarku ta auri wadda ba ta ƙauna, ku tilasta ta, kar ku yi wannan. Ta ce kun gani nan guri ni ce mahaifiyarku. Sanda na zo yin aure akwai wanda shi nake buƙata, yana da addini ya dace, amma iyayena suka hana ni, suka tilasta ni sai da na aure mahaifinku. Amma saboda biyayya ga iyaye ya sa na amince na zauna tare da shi, kuma na iya ƙoƙarina na danna zuciyata, haƙƙinsa na aure na iya ƙoƙarina na gana bashi domin ka in tafi wuta. Ta ce amma za ku yi mamaki, tun ran da aka ɗaura mun aure da shi na ji wani ƙululu ya taso min ya tokare min ƙirji da wuya, da ƙyar nake numfashi saboda baƙin ciki da ƙiyayya. Ta ce wannan abin ban taɓa jin ya koma ba sai yanzu da Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi.
Sai bayan Allah ya masa rasuwa har sun haifi 'ya'ya tare, har 'ya'yan sun girma sun yi aure, har ma an fara samun jikoki, amma tana nan a bata ƙaunarsa, tana nan a bata sansa.
An samu jikoki.
Tsoron Allah da imani ne kawai ya sa ta ci gaba da rayuwa tare da shi. To wannan shi zai nuna maka hatsarin yin aure babu soyayya babu ƙauna a ciki. Yarinya idan za a yi mata aure a tabbata tana son mijin, shi ma mijin kar a tilasta shi aure wacce bai so. Idan aka samu irin wannan soyayya wacce musulunci ya gina aure a kanta, soyayya ta gaskiya mai ƙarfi, to za ka ga za ta iya tirjewa wannan barazana ta yau da gobe da jibi da gata wacce za ta rinka tunkaran aure. Sannan wannan soyayya ana buƙatar ta kamin a yi auren kamar yadda na ambata, kuma sannan ana buƙatar ta ta zama na ta ci gaba a cikin auren ba tare da ta tsaya ba. So wannan yana daga abin da yake kawo wato saurin ƙosawa a cikin harkar aure idan ya zama na ba a samu soyayya da ƙauna a cikin auren ba. Abu na biyu da yake ƙara kawo saurin ƙosawa a cikin wato ainihin wato hanya aure shine rashin samun mukafa'a tsakanin ita matar da ainihin wato mijin.
Ma'ana daidaituwa tsakaninsu.
A samu ainihin wato wata daidaituwa a tsakanin su, kar a samu wani gab mai tsanani wajen waye wasu da ainihin wato sanin su wa rayuwa.
Akwai fifiko mai tsarin tsanani. Gaskiya ne.
Idan aka samu bambanci mai tsawo tsakanin su da ita, to za a rinka samun matsala. Domin misali mijin yana da wayewa sosai, yana da ilimi sosai da sauran abubuwa, sai aka ɗauko wacce tintiriyar jahila bata waye ba, sai ka haɗa su zamantakewa tare. Kai ma ka san baka kulla zaman lafiya a nan ba. Domin ko taɗi suka zo ai sai a rasa yadda za a yi taɗi. Sai ya ɗauko wani labari. Ɗazu muke faɗin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taɗi da Aisha. Da yake Aisha radiyallahu anha ita ma tana da ilimi daidai gwargwadon wanda Allah ya bata.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bayan ya bata labarin zamantakewar mata, sai zo wajen mace ta ƙarshe. Sai ya faɗi irin ƙaunar da take wa mijin da yadda mijin ya kyautata mata, har an kai matsayin da mijin ya rabu da ita amma tana jin a duniya dai babu wani miji sai shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ana laki ka Abu Zar'i ka Abi Zar'i li Ummi Zar'i, ni a gare ki kaman Abu Zar'i ne ga Ummi Zar'i.
Gaskiya ne.
Irin ƙauna da girmamawa da karramawa da Abu Zar'i wa Ummi Zar'i, har ta kai matsayin da tana ganin ba wanda take ƙauna, babu wani a duniya kamar sa. To ni ma a gare ki kamar haka ne. Bambancin mu kawai da Abu Zar'i, shi ya saki matar, ni ko ba zan sake ki ba.
Wane mutum.
To da yake waye ya ce, sai ta ce bal anta khairul li min Abi Zar'i li Ummi Zar'i ya rasul.
Allahu akbar, Allah.
Ta ce haba ya Rasulullah, ana magana ka wane ne kuma Abu Zar'i? Ana maganan kyautata wanda ka mun, wake magana wata kyautata Abu Zar'i wa Ummi Zar'i?
To ka duba ka gani. To ka duba ka ga irin yadda to ka ga in ba an samu daidaituwar fahimta da wayewa tsakani ba.
Ai ka wuce nan ya Rasulullah. To kaga to da ba a samu irin wannan fahimta da wayewa ba, ai da ba matsala za a samu ba. In ya faɗa mata haka sai ta ce ba da gaske kake ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai wacce zaka zo kana taɗi da ta, miji yana taɗi da matar, ya ɗauko mata wani bayani wanda sai ya kai ƙarshe ta ce ka ce wallahi tallahi. To kaga kenan yana da wani sabon labari da zai bayar a gaba.
A shi kenan an gana, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu an karya masa gwiwoyi ko ba karya masa gwiwoyi ba? An karya masa gwiwoyi. Wannan sai ya sa duk irin nishaɗin da ya kamata a samu a cikin aure sai zama ba za a same shi ba.
Gaskiya ne.
To wannan yana daga cikin abin da yake kawo wato gaugawa da saurin ƙosawa a tsakanin ainihin wato mace da ainihin wato miji.
Kuma malam, ina ga kamar shi ba ma a ɓangaren wayewa ta rayuwa ba, har ma ina ga a ɓangaren akwai wasu ɓangarora da ya kamata su karan kansu iyaye su ringa lura da shi.
Na'am. Na'am.
Samun irin wannan takafo ɗin a cikinsa.
Eh,
Misali nufi na akwai su misali wasu abubuwan banda waɗannan?
Yana da abubuwa da dama da ya kamata a ce idan za a aurar da yarinya a ainihin wato la'akari da ita zuwa ga miji. Hatta mijin zai iya riƙe ta, zai iya lura da ita.
Yauwa, to ka ga malam, a nan ne dama ɗin matsalar take faruwa yanzu. Yanzu mu samari yara kawai yaro daga ya taso yana tashan balagarsa kawai haka dai a ɗan wani a ce ai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci.
Eh. Ba wata sana'a, ba wani abu mai kama da haka, shi kenan kawai sai a ɗauko yarinya ba shi.
Kawai shi kenan sai a to ka ga yauwa, gaskiya to.
To kaga tun daga nan gurin za a samu matsala. Da ta samu ciki ta haifi yaro ɗaya, sai ya ɗauka cewa duk wahalar da ya shiga ta duniya ita ta jawo masa. Idan ba a isa ba sai ga cewa wato aure ya mutu. Wannan kuma yana daga abin da yake kashe aurarraki na matasa da dama.
Gaskiya.
Allah maɗaukin sarki ya ƙara tsare mana aurarrakin mu da aurarrakin matasan mu baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Abu na uku da shi ma yake ƙara taimakawa a wajen a samu wannan ƙosawa ta faru tsakanin mata da miji da gaugawa, wato shine rashin fahimtar shaksiyar juna. Yana daga abin da ke kawo wannan matsala. Wato shi namiji akwai buƙatar ya fahimci mace, ya san yaya mace take, ya yanayinta yake, ya shaksiyarta take. Ita ma mace akwai buƙatar ta samu namiji ta fahimci ya yake, ya yanayinsa yake.
To malam, sai dai kuma ka ɗauko wani bayani mai matuƙar muhimmanci mai jan hankali a lokaci yayi.
Na'am. Na'am.
To amma ina ga malam, ina ga a mana alfarma sai mu haɗu a haɗuwa ta gaba insha Allahu ta'ala saboda muhimmancin wannan gaɓa da kuke bayani akan ta insha Allahu ta'ala, insha Allah.
Na'am. Sai a ɗora a kanta. To alhamdulillah.
Masu kallon mu, a nan ne lokaci ya mana halin nasa, amma insha Allahu ta'ala ku biyo mu tare da malam insha Allahu a haɗuwa ta gaba domin ci gaba da waɗannan bayanai masu kama hankali tare da malam. Allah subhanahu ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. A madadin 'yan uwa masu ma'aikata na wannan gidan TV na Wisal Hausa TV, wanda su ne suka sada ni da ku kuma suka tace mana wannan shiri, suka gyara shi har kuka gan shi kamar yadda zo muku ɗin nan. Ni da na gabatar da wannan shiri, Ibrahim Abdullahi Sani, nake mana fatan alkhairi, nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.